Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanku da kasancewa a cikin wannan sabuwar tashar ta mai albarka. Tabbas a cikin wannan shiri namu ne yau za mu warware zare da abawa dangane da matsalolin da suke faruwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ta ina matsalar take afkuwa, kuma suwa suke haifar da ita, kuma ta ya za a bi a magance ta. Da kuma cikakken rahoto dangane da sako da ɗan wasa Lionel Messi ya aika ga tsohuwar ƙungiyarsa, wata ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Liverpool, Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna nan sun zuba ido domin ganin cewa sun mallaki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. Shin wane ne zai yi nasara akan wannan al'amari? An bayyana rahoton lafiyar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Reece James. Shin waye shi wannan ɗan wasa zai dawo? Daga cikin wannan shiri namu ne ku biyo mu gadan gadan domin jin ƙarashin wayannan labarai namu da wasu zafafan labaran ma da suka jibinci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, sauran muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa kan mutum na farko da zai tsinkaye shirin da zarar mun dora a cikin wannan sabuwar tashar ta mai albarka. Idan kuma ka ji mu wannan tasha, muna fatan zaka yi mana like, ka yi mana comment. Don me sauraron mu a yau wannan shiri namu tabbas zai fara dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kamar yadda rahotanni ya bayyana, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za mu iya cewa fa yanzu ba ta buɗe wuta domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ɗan asalin ƙasar Egypt, wato ko Muhammad Salah. Duk da cewa kowa ya san cewa wannan ɗan wasa a shekarar 2025, kamar yadda rahoto ya bayyana, tabbas kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda yanzu haka ɗan wasa ya bayyana cewa kama yanzu babu wata ƙungiya da ta nuna sha'awar neman sa. Jim kaɗan bayan wannan batu na ɗan wasa Muhammad Salah, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yunƙuro domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa a shekarar 2025. To masu sauraron mu, shin kuna ganin ɗan wasa Muhammad Salah ka iya amincewa da batun da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take akan zawarcin sa ko kuwa? To masu sauraron mu, kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola ta tabbata cewa yanzu haka ƙungiyar tana nan tana aiki domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wato ko Adam Wharton. A inda wannan ƙungiya take ganin tabbas cewa wannan ɗan wasa Adam Wharton shine ɗan wasan da ka iya mai gurbin ɗan wasa Rodri kafin ya dawo daga dogon raunin da ya samu. Bayan nan kuma samu za ku ji cewa kamar yadda rahotanni suka bayyana, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta shiga tsaka mai wuya dangane da ɗaukar matashin ɗan wasan nan, wato ko Victor Gyökeres, ɗan asalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon. Dalili ko shine zamu iya cewa fa manya-manyan ƙungiyoyi kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea suna nan sun sanya ido domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Bayan nan kuma sauran mu za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dama ta zo mata domin ɗaukar ɗan wasa Victor Osimhen, wanda ta daɗe tana mafarki. Dalili ko shine kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta tabbata farashin ɗan wasan ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray yawa, wanda akan yi nuna cewa tabbas wannan ƙungiya ta Galatasaray ba za ta iya samun damar ɗaukar ɗan wasa Victor Osimhen ba. Za mu iya cewa yanzu babbar dama ce ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea don mallakar ɗan wasa Victor Osimhen. Bayan nan mai samu za ku ji cewa yanzu fa badakala ta kunno tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ɗan wasan ta Rodrigo. A yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan ta matsauta domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Rodrigo. Ta wasu kafafen yaɗa labaran sun bayyana cewa shi ma ɗan wasan fa kamar yana da interest dangane da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sakamakon rashin samun dama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sakamakon zuwan ɗan wasa Kylian Mbappe. Da cewa wannan rahoto da daga baya da muka muku ba lalle kasance gaskiya ba, saboda bai zama sahihi daga kafar yaɗa labarai ba. Yanzu dai haka zamu iya cewa ƙungiyoyi guda huɗu ne akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, ɗan asalin ƙasar Spaniya, wato ko Zubimendi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Liverpool, Man City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tabbas waɗannan ƙungiyoyi guda huɗu suna nan sun sanya ido domin ganin cewa fa sun sungume wannan ɗan wasa. A inda jin ba da kaɗan ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita fa har ta riga da ta fidda farashi, a ta bayyana cewa tabbas ta shirya tsaf domin biyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa sai da Sociedad euro miliyan 40 da motsi domin mallakar wannan ɗan wasa. To amma daga fannin sauran ƙungiyoyin, kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Real Madrid, har yanzu ba su fito sun fidda farashin wannan ɗan wasa ba. Za mu iya cewa fa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce kan gaba akan neman wannan ɗan wasa, tunda ita ce ta riga ta fidda farashi. To amma ba komai ka iya canja. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cika shekara 125 da kafawa. A yanda tsohon ɗan wasan su, wato ko Lionel Messi, ya aika masa da sako kamar haka. A inda yake cewa tabbas ina yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona murnar shika shekara 125 da kafawa. Na kasance ina alfahari na musamman da kasancewa magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wannan abu ne mai daɗi tattare da ni. Barcelona ta kasance ƙungiya ta musamman a duniya. A inda ya ƙara cewa Tabbas babu wata ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu haka. Ya ƙara da cewa, "Na gode Allah da ya sa na kasance ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona." Ya ƙara bayyana cewa ya yi alfahari da kusan ƙarar da rayuwarsa da a cikin wannan ƙungiya mai albarka. Inda ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasance ƙungiya mafi kyau a duniya, ƙungiyar da ta yi masa rana, ƙungiyar da aka san sa a duniya. Wannan furuci ɗan wasa Lionel Messi ne ya yi shi. To masu sauraron, bari mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Washin me ke faruwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne? Ta ina matsalar take ne? Akwai wani rahoto da ya fito daga shafin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, A inda suke bayyana cewa Kylian Mbappe ba shine matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Matsala ta farko, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta da midfield, ba ta da ɗan wasan da zai saki fasin a tsakiyar defendu ya saka wa ɗan wasa ya je ya tankarar da shi ya yi abin da ya kamata. Na biyu, ɗan wasa Militao tabbas iya cutar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Iya ɗan wasa ko kuma a ce iya defender bai iya fasin ba. Da shi da Mendy za a iya cewa fa matsalar su ɗaya, kwata-kwata babu bambanci. Matsala ta uku shine a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid babu lamba huɗu, kama kama ake. Yau a sa Tchouameni, gobe a sa Camavinga, jibi a sa ɗan wasa Federico Valverde. Na ƙarshe wanda ake ganin ita ce babban matsala shine ƙabilancin da Carlo Ancelotti yake nuna da kuma jiji da kansa. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, shin kuna ganin wannan batu da aka fitar akan matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce take afkuwa ko ba haka ba? Amma ta wani fannin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta alƙawaranta cewa tabbas a wannan gasar ta Champions da ake tunanin cewa ba za ta je ko ina ba, tabbas a zira mata ido. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙarshe dai ita ce za ta yi nasara kamar yadda dai suka bayyana. To masu sauraron mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu ne yau. Muna fata idan shine farkon saukar tasha, za ka daure ka danna mu subscribe, kana ka danna mu ƙararrawar sauti domin kasancewa kan mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.